Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni kashi na uku. Wanda marubuciya Ummu Nasma ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da safe Mustapha ya fito cikin shirin shi na komawa cikin dutse da ke garin Jigawa. Hajiya ne ya samu tana cin ɗumamen tuwo, zama ya a gefenta tare da gaishe ta, amsawa ta yi tare da cewa, "Muhammadu, har ka fito ba za ka bari ka yi karin kumallo ba?" "A'a inna, idan na koma gida na karya." Kuɗi ya ciro 20,000 ya ajiye wa inna tare da yi mata sallama. Allah ya kiyaye hanya ta masa, ta ce, "Ka gaishe da iyayen naka, Habibu kam wannan karan baka haɗa mu mun yi magana ba." Tare da bashi su daddawa, kuka har da kuɓewa busasshiya, ta ce, "Gashi ka kai wa uwar taka sa ya amfani da shi." Karɓa ya ce, "Inna, kwana biyu wayar Habibu idan na kira ba ta tafiya, ina ga babu network ne cikin garin naku." Ta ce, "Shi kenan, to sai Allah ya ƙara dawo da kai ka haɗa mu." Har zauren gida ta rako shi sannan ta koma. Mustapha ya buɗe motarsa da niyyar shiga kenan ya ji muryar Indo na cewa, "Masoyi na, koma za ka yi kuma? Ni dai wallahi ban gaji da ganin ka ba, ka bari sai gobe ka koma, kafin nan zan maka kafi tsire sai ka kai tsaraba gidanku." Jiyo Mustapha ya fusace da niyyar maki Indo, sai kuma ya tozali da bakin Indo da ke a kumbure sintim har ya canja mata kamanni. Dariya ce ta ƙwace wa Mustapha, yana nuna Indo ya ce, "Yau kuma waye ya iya ja da aljana?" Taɓa bakinta Indo ta ce, "O, wannan azzalumin ne ya ta nimu, ya min haka da baki, kuma wallahi na rantse da Allah sai na ba wa tumakinsa maganin ɓera sun ci sun mutu, ba dai shi azzalumi ba, wallahi sai ya gwammaci bai taɓa ni ba." Zaro idonsa Mustapha ya ce, "Ke mahaukaciya ko? Ke yanzu idan aka bar ki sai ki kashe masa tumaki? Ke ma tinkiyar ce ai, hankalinku ɗaya da tumakin, amma dai Allah ya kawo miki shiriya, don wallahi iyayenki suna fama da baƙin cikinki, sai dai Allah ya ba su haƙurin zama da ke." Yana gama faɗin haka ya buɗe motarsa da niyyar shiga. Indo ta yi carab ta ce, "Dan Allah ya Mustapha, kar ka tafi, wallahi ban gaji da ganin ka ba." Tsaki Mustapha ya ja tare da shigewa motarsa, ya ja da ƙarfi duk ya bule Indo da kura, bin motar Indo ta da gudu. Tana, "Ya Mustapha, ka tsaya dan Allah, na manta ban ce maka kifiyar son ka ta soke na na ba, wallahi na son ka sosai har cikin ƙahon zuciyata." Shi kan Mustapha bai ma san tana yi ba don tuni yayi gaba abinsa. Juyawa Indo ta ranta ɗaya cikin takaicin tafiyar Mustapha, gashi wannan zuwan da ya yi ba su wani haɗu sosai ba, dawa Allah zai haɗa Indo idan ba Zainabu ba. Can ta hango Zainabu tsaye ita da Hansai suna zance, lallaɓawa Indo ta yi yanda Zainabu ba za ta ganta ba, bare ta gudu. Ita ko Zainabu san bata wani lura da Indo ba, sai ji ta yi an caku mota. Ware idon ta Hansai ta yi cikin jin tausayin Anabu, cikin jin tausayin Zainabu. Ta ce, "Uban wa na kama don abu kaza kazanki? Da kin zata kin tsokane ni a banza ne, to wallahi yau sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Ƙoƙarin kwacewa Zainabu take hannun Indo, sai dai ina, Indo ta fi ƙarfinta. Dukan Zainabu Indo take yi tsakaninta da Allah, yayin da ta wurgar da ita ƙasa ta ɗane ruwan cikinta, sai dukan bakinta take tana cewa, "Don ubanki akan ki zan huce haushi na yau, gobe uwar Ali za ta ƙara zuwa gidanmu ta kai ƙarata, na kuma ƙara tare ki na ci ubanki, kar ku fasa, kar ku fasa, ni ma ba zan fasa ba, mu gani da ku waye zai gaji." Sannan ta sauka daga ruwan cikin Zainabu. A rara ta zabga an sai ta ce, "Ke kuma matsa ki bani waje, ke ma kin yi sa'a, wallahi da mai gari ya kama babana da ke ma sai na ci ubanki." Ita dai an sai bata kula Indo ba har ta yi tafiyar ta. Sai ta ce, "Ki tashi ki haƙuri ke ma Zainabu, me ya kai ki tsokanar Indo? Kin sai dai Indo ta fi ƙarfinki, maza ma Maza ma yaya suka ƙare da ita, bare kuma ke. Kuka Zainabu ta sa cikin jin haushin dukan da Indo ta yi mata. Rabuwa suka yi da Hansai, kowa ya kama hanyar gidansu. Da kuka Zainabu ta ƙarasa wajen Gwaggo Hali. "Lafiya Zainabu, me ya same ki za ki shigo min gida da kuka?" cewar Gwaggo Hali. Ta ce, "Ba Indo ba ce ta kama ni da duka, wai gobe ma ki ƙara kai ƙaranta gidansu, ita ma ta ƙara kama ni da duka." Sallallami Gwaggo Ali ta ɗauka sannan ta ce, "Kin ga Zainabu, ki haƙura ki bar Indo da Allah, domin kuwa Indo sheɗaniya ce, babu mai iyawa da ita sai Allah." Tura baki Zainabu ta yi ta ce, "To Allah ya sana wallahi." Ta ce, "Shikenan, sai kuma isar muke ɗin." Misalin ƙarfe 3 na rana Mustapha ya shigo cikin Dutse Shango Estate. Na gani rubuce a mashigar inda zai shiga. Gidaje ne da yawa a estate ɗin. Wani gida mai shegen kyau na ga Mustapha ya shiga. Yara biyu ya samu a kamfan ɗin gidan suna ƙwallo. Da gudu yaran suka taho wajensa suna "Oyoyo ya Mustapha." Fakin ɗinsa ya gyara sannan ya fito yana dariya. Ɗaya bayan ɗaya Mustapha ya ɗaga su yana cewa, "Autan momi, yau babu Islamiyya ne na ganku a gida?" Sharif ne ya ce, "Babu ya, malamin namu babansa ya mutu, wai sai an yi 3 mu dawo." Ya ce, "Ayya, Allah ya ji kansa da rahama. Ina momi?" Ishaq ne ya ce, "Tana ciki yaya. Anti Rauda ma ta zo jiya take tambayan ka. Momi ta ce ka tafi ƙauye wajen Hajiya Inna. Sannun ka da zuwa." To. Tare suka ƙarasa keken falon wanda ya tsaru da adon pink da purple. Falon ya yi kyau sosai, idan ka ɗaga kanka sama kuma tozali za ka yi da wani katon enlargement. Kama ce tsantsa tsakaninsu, kamar an raba ruwa biyu haka suke, ba su da wani bambanci ko da ta yatsa ne. Gefe ɗaya an yi rubutu da manyan baƙi Muhammad Mustapha and Muhammad Habib, sai kuma gefe duka family ɗin gidan ne. Wata kyakkyawar mata na gani farasol, da ganinta ka san Bafulatanar asali ce, sai wani dattijo shi ma kyakkyawa wankan tarwaɗa, sai kuma wata yarinya karama da kuma 'yan biyunta huɗu, Habib, Mustapha, sai Sharif da Ishaq. Muryar Momi ya ji a bayansa tana cewa, "Mustapha, yaushe ka shigo?" Murmushi ya ce, "Yanzu nan shigowa ta, na same ku lafiya?" "Lafiya lau, ya sajiyan kabarta?" Ya ce, "Tana nan lafiya, sai da tsufa. Ni wallahi Momi na gaji da zuwa wannan ƙauyen gaskiya. Daddy ya daina tura ni, kullum na je ƙauyen nan da ciwon kai nake dawowa." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Mustapha, idan baka je ba zai je? Ka san dai Sharifa ba za ta iya zuwa ita kadai ba. Haka kuma Sharif da Ishaq sun yi kankanta. Habib kuma baya ƙasar ma gaba ɗaya. Tun da kai ne babba, ai dole kuma ka je." Rauda ce ta fito daga kicin ɗin Momi hannunta riƙe da kula. Dariya ta yi tare da cewa, "Ai Mustapha, sannu da dawowa." Hadaransa Mustapha ya ce, "Yawa sannu," tare da kawar da kansa gefe. Jikin Rauda ne sanyi ganin irin amsar da Mustapha ya bata cikin haɗewar fuska. Gashi ita kuma Allah ya ɗora mata jarabar soyayyarsa, amma san Mustapha baya sakar mata fuska. Asali ma idan tana waje bai cika zama ba. Ta rasa me aibinta da Mustapha ke gudunta. Shigewa ta dining ta ajiye food flask ɗin da ke hannunta, ta ƙara komawa kicin ɗin domin kwaso sauran abincin. Shigewa ɗakin sai ba tare da ya ƙara magana ba. Ran Momi san bai yi daɗi ba, domin kuwa ba ta jin daɗin abin da Mustapha ke yi wa Rauda. Gashi ita kuma tana da burin ganin sun haɗa kansu ko don ƙudurin da ke ranta na san haɗa su aure. Rauda jikinta sanye ta ce, "Momi, na haɗa komai a dining, bari na shiga ɗakin yayi Mustapha na share masa." To Momi ta ce mata, sannan ta haura sama, ita kuma Rauda ta yi ɗakin Mustapha. Fitowar shi kenan daga toilet ɗaure da towel a kugunsa, ya ga mutum zaune gefen gadonsa. Ta ƙurawa picture ɗin su shi da Habib ido. Tsaki ya ja mai ƙarfi wanda ya dawo da Rauda cikin hankalinta. "Me yake nema a nan?" ya jefo mata tambaya. "Babu komai, daman ɗakin zan gyara maka, sannan na sanar da kai abinci yana ready." "Na gode, to amma sharar bana buƙata, abinci kuma na ƙoshi, kina iya tafiya." Ta ce, "But amma ya Mustapha." Dakatar da ita Mustapha ya yi ta hanyar cewa, "Ki haƙuri, ki ƙyale ni.
Kaina ciwo yake min, ina buƙatar hutu. Cikowa idan Rauda ya yi da hawaye cikin tausayin kanta na san masu wani. Mai ya shafa wa jikinsa sannan ya zura jallabiya, wayarsa ya ɗaga ganin kiran ɗan uwansa Habib, ya ce, "Mutanen Indiya, kwana biyu kun manta da mu fa." Dariya Habib ya yi cikin zolaya ya ce, "Ni waye na isa da mantawa da ɗan uwana na haihuwa? Ka san dai kai ma hakan ba za ta kasance ba, rai rai ya manta da rai ba wani nan. Cika min baki kake yi, kwana biyu ka ji ni shiru, ai za ka neme ni, me ya faru?" Ya ce, "Na fa nemi layinka na ji unable, unable gaba ɗaya. Na kira momi take ce min ai ka tafi ƙauye ƙauye wajen tsohuwa mai ran ƙarfi Hajiya Inna. Gaskiya na yi missing ɗin tsohuwar nan, ka san rabona da ita shekaru 8." Ƙauyen da Sina ko ƙauyen masifa? Ya ce, "Kullum na je wannan ƙauyen sai na dawo da ciwon kan wannan mahaukaciyar aljanar yarinyar." Dariya mai sauti Habibu ya ce, "Gaskiya zan so ganin wannan aljanar taka da kullum nake shan labarinta. Waye ga Musti angon aljana Indo? Zan so ganin ranar da zaka ce wa Indo I love you. Amma dai Allah ya isa tsakanina da kai Habib. Ashe kuwa zaka mutu baka ga wannan ranar ba. Allah ya kiyaye ni. Ya kiyaye ni da ɗiban yayi. Ka gama, sai an jima. Na ga alamun yau da baƙan fata ka tashi, kafin bakinka ya yi tasiri a kaina gara na kashe wayata. Dariya ce sosai Habib yake tun yana kan kujera sai da ya sako ƙasa, yanda Mustapha ya sala kai ka ce an ce gobe za a ɗaura masa aure da Indo. Duba wayan yayi ya ga har ma ya kashe. Mustapha sarkin zafin zuciya, gaskiya duk matar da ta aure ka za ta sha wahala kafin ta gane halinka, domin sanin halinka sai wanda ya yi dogon zama da kai. Tashi ya yi daga madaidaicin falon da yake ciki ya shige bedroom ɗinsa tare da turawa Mustapha sako kamar haka: "Allah ya wuce zuciyarka ɗan uwana, sannan ka shirya tarbata gobe, na hanya insha Allah zan zo hutu." Murmushi Mustapha ya bayan ya karanta saƙon Habib tura masa yi da cewa, "Kayan ma gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya kai mu goben da rai da lafiya, bari ma na je na fara yi wa momi albishir." A can kuwa ƙauyen kwanan Mustapha 3 da tafiya, Indo ta yi tsiyar tata da sauƙi, domin kuwa yau har ruwa mama ta samu Indo ta jido mata. Bayan ta gama ɗiba mahaifiyar tata ruwan ne cikin girma da arziki ta ce, "Mama, na tafi gidan inna, a dawo lafiya," mama ta ce mata. Sannan Indo ta fice daga gidan zuwa na inna. A hanya ne ta gamu da Baffa mahaifin har ƙasa Indo ta sunkuya ta gaishe shi. Mamaki ne cika Baffa ganin Indo a nutse har mutuncin gaisuwa ya samu. Amsawa ya yi ta shige abin ta gidan inna. Baffa ne ya ce, "Allah da ya sa ba nutsuwar kwantan ɓauna ta ba." Indo ta sami inna sai shan bacci take yi hankali kwance, bata tashe ta ba, sai ma tsintsiya da ta ɗauka ta share wa inna gidanta tsaf tare da wanke mata kwanukanta, sannan ta hura wuta ta dafa taliyarta. Sai da ta ci ta ƙoshi ta gyatsa sannan ta ce, "Alhamdulillah, to bari na lissafa aikin ladan da na yau. Na farko dai na yi wa mama ɗiban ruwa, na gaishe da baba, na kuma gaishe da baffa. Yawwa, sai yanzu da na yi wa Hajiya ina aiki, wataƙila zan iya samun lada guda 180 ko haka na tsaya a cikin satin nan na samu. Yawwa, to yanzu bari na tashi inna ta bani ₦50 na tafi shagon ɗan tasi na sayo maganin ɓera." Dariya ta ce, "Ya Tanimu, ni da kai shege ka fasa cikin wannan ƙauyen." Tashin inna ta hauyi. Da salati a bakinta inna ta farka, washe baki na ta ce, "Kaji ya albarka, ina mafarkinki sai kuma gaki." Naɗe ƙafarta Indo ta yi ta ce, "Don Allah ina gaya min me kika gani ina yi a cikin mafarkin?" Dariya ina ta ce, "Ganin ki na yamma keken gidan da Muhammadu Mustapha ya gina, kina zaune hakince komai sai dai ki sa a miki, ga kayan ciye-ciye kala-kala, ke har da fa yarinya na ganki Wai har kin haihu. Rufe idon ta Indo ta yi, wai ita ala dole ta ji kunya an ce an ganta da yarinya ta haihu. Ci gaba da cewa inna ta yi, kin ga wasu makama kan kujeru da ke cikin ɗakin ki har da wani ƙaton TV. Dariya Indo ta sa ta ce wayyo Allah, Allah ya kai gammo, Allah ya kai gammo ga harawa ko bai ci ba ya yi barna cap. In nawa ya ga Indo a birni za a ga tsiya a radin Allah dan zan tsula tsiya ta san raina. Kin san inna, ni fa idan na auri yaya Mustapha ya daina fita kenan, kar ma wata shegiya ta kansa ta ce tana son shi. Dariya inna ta yi ta ce idan kin hana shi fita na ga shegen da zai nemo muku abinci ku ci, bari ma ke kan mai cin tsiya, ni fa na ma fi son ki da Habibu domin kuwa ya fi wannan mai zafin ran tsiya sauƙin kai. Tura baki Indo ta yi ta ce kin ga inna, idan kina son mu zauna lafiya da ke ki daina zagin yaya Mustapha. Waye ma Habibu, sunan ma ko daɗi babu, wai Habibu, ni dai Mustapha nake so. Kama bakinta inna ta yi ta ce ikon Allah, wai dan ma ba ƙyale ki yake yi ba, kullum yana cikin antararki da tsangwamarki. Na ji ni dai yanzu ba ni 50 tunda sharar da na yi miki ma ba za ki gode min ba, sai ki bani ladan shara na da wanke-wanke dan na yi ne domin ki biya ni. Sai lokacin inna ta lura da sharar da Indo ta yi mata fes ta share mata gidan ya fita ƙal. Dariya inna ta yi ta ce sani 'yar arziki irin albarka, ai 100 ma zan baki ba 50 ba. Lalitar ta inna ta buɗe ta ɗauko gudan 100 ta ba wa Indo. Ai kuwa kuɗin nan na shiga hannun Indo ta tashi a guje sai shagon ɗan tasi. Maganin ɓera ta ce ya bata na 50. Karɓar kuɗin ɗan tasi yayi tare da danƙa mata maganin ɓera. A hankali Indo ta shiga cikin gidan nasu tana leƙen gidan domin ba ta son kowa ya san ta shigo gidan. Cikin sa'a kuwa babu kowa a tsakar gidan. Ɗakin tumakin ta shiga, suna ɗaure sun fi 10. Dusar da ke gabansu ta zazzagewa maganin ɓeran nan sannan ta kama sannan ta dama shi sosai. Kallon tumakin ta yi ta ce ku yi haƙuri fa tumaki, ba da son raina ba za ku mutu, wanda ya ɗaure ku shi ya jawo muku, don haka sai ku ɗauki haƙuri. Wuf ta yi ta fice ta bar gidan kafin kowa ya ganta. A dakalin ƙofar gidan nasu ta zauna zuwa azahar kafin ta shiga cikin gidan nasu. Fitowar mama daga ɗakin ta za ta yi madafi ne sai ta ji tumaki na wani irin gurnani. Leka ɗakin ta yi sai ta gansu ga baki ɗaya kwance, bakin su kuwa sai fitar da kumfa yake yi. Zaro ido mama ta yi da sauri ta yi ɗakin Tanimu. Ta kira shi tare da suka fito duka har da baba. Salati baba ya ɗauka cikin mamaki yake cewa ikon Allah, dabbobi kamar wanda suka ci guba, maza Tanimu tafi ka kira Idi mahauci ya zo ya siyi dabbobin nan don wallahi mutuwa za su yi. Da gudu Tanimu ya fice daga gidan a gigice. Indo da ke zaune ta ga ficewar Tanimu, dariya ta yi ta ce lallai magani ya fara aikinsa. Tare Tanimu suka dawo da Idi mahaukaci, ko kafin su iso ma tuni tumaki sun mutu gaba ɗaya, ko ɗaya bai tsira da shi ba. Shiru Tanimu ya yi tare da zamewa ya zauna a ƙasa sai kuma hawaye ya fara bin idanun shi. Mama ma ta ji tausayinsa ainun domin kuwa ko wani rago ɗaya zai yi 40,000. Baba kuwa haƙuri ya fara bawa Tanimu da cewa ya ɗauki ƙaddara. Indo da ta shigo cikin gidan ne ta samu Tanimu na zaune sai faman kuka yake. Salati ta ɗauka tare da cewa subhanallah, me zan gani haka? Gardi da kuka sai kuma ta sa dariya. Allah sarki, daɗi na da gobe saurin zuwa, haka ni ma jiya iwar haka ka sani kuka, sai gashi ni ma yanzu Allah ya saka mun. Jin furucin Indo ya sa mama zargin ko dai Indo ce ta sawa dabbobin nan wani abu suka mutu. Zo nan Indo, cewar mama. Na zo kuma mama, me zan yi ni kuma? Ki zo na ce, idan kuma ba za ki zo ba sai ki faɗa min. Tahowa Indo ta yi kusa da mama ta ce gani nan, tana ƙura tana tura baki ta yi maganar.
Indo, ke ce kika kashe dabbobin nan ko? Saurin ɗago kansa Tanimu ya yi jin abin da mama ke furtawa. Cikin rashin tsoro Indo ta ce, "Ni kuma mama, akan me zan kashe masa dabbobin shi? Ni kan ba ni ba ce." Murmushi mama ta san cewar ta san halin Indo, inda yake kin haɗa ta da Allah to za ta faɗa miki gaskiya. Sannan ta ce, "Dan Allah dan Annabi na roƙe ki da Allah ki faɗa min idan ke ce kika kashe dabbobin nan." Shikenan, tunda kin ce Allah aikin gama magana, dole zan gaya miki gaskiya. Har ga Allah mama, ganin da na yi yaya Tanimu haka kawai jiya jiya ya dinga jibgata akan wata banza Lami, babu wanda ya hana shi cikin gidan nan da ke daga ke har baba. Shi yasa ganin da na yi bani da gata cikin gidan nan, ba a so na yasa na ƙawatawa na ƙwatarwa kaina yanci ta hanyar zuwa gidan inna na ce ta bani 50, tana bani kuwa na shagon ɗan tasi na sayo maganin ɓera. Kuna cikin uwar ɗaka na shiga na juye maganin ɓeran a cikin abincin dabbobin, amma fa kafin na saka musu sai da na ce dabbobin su yafe min ai. A fusace Tanimu ya tashi zai rufe Indo da duka, dakatar da shi babe ta hanyar cewa, "Tsaya Tanimu." Kallon Indo ya ce, "Haba yanzu dan Allah akan ɗan dukan da ɗan uwanki ya miki shine zaki masa wannan mugun aiki? Kin san asarar da kika yi masa kuwa? Haba Indo, me yasa ba kya jin magana ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Indo tsiyar taki har mu ma baki bar mu ba, to wa zaki bari? Iyayenki ma baki ƙyale ba, bare kuma wasu. Ki ji tsoron Allah Indo, ki gyara alaƙarki da al'umma." "Haba baba, wace nasiha za ka tsaya yi wa wannan shaiɗaniyar? Ka ƙyale ni kawai yau na koya mata hankali cikin gidan nan, na karya ta ta zauna kowa ma ya huta da bala'inta, don Indo masifa ce." Mama ce ta ce, "Subhanallah ba Tanimu, yar uwar ta kake kira da masifa, ba za ka nema mata sauƙi ba sai kake binta da mugun baki. To kar na sake jin ka kira ta da masifa da kake cewa a barka ka koya mata hankali. Jiyan da ka doke ta me ya jawo maka yanzu bayan asarar da ta maka? Yanzu ni kaina uwar Indo lamarinta ya fara bani tsoro. Idan ka ce ma dukanta za ka yi gobe sai ta maimaita maka abin da ya fi na yau. A da kawai ya dace mu bi ta da shi. Allah da ya ba mu ita shi za mu roƙa ya shirya mana ita." Baba ne ya ce, "Tabbas maganar mahaifiyarku gaskiya ce, a da shi ne mafita tsakaninmu da Indo." Kallonta mama ta yi ta ce, "Kin yi sallah azahar ne?" "Ban yi ba," cewar Indo tana haɗa rai tare da hararar Tanimu. "Je ki ɗauki buta maza ki alwala ki sallah." Ta ce, "Ni fa mama ba yanzu nake yin sallah ta ba, sai da isha'i nake haɗa asuba, magariba, azahar da kuma isha'i." Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.